Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuke kallo a gabanku, na zauna a cikin mota kusan minti 30 ina kallon wannan bawan Allah, wato wani dattijo ne mai taɓin hankali, tsoho. Na zauna ina kallon shi, ina nazari yadda na ga al'umma kowa ya baro gidan shi da safe za shi neman abinci. Shi kuma rayuwar wannan bawan Allah, kamar da kuke iya gani a nan, kuma Allah ya ƙaddari rayuwar shi, inda ya zauna a nan yake kwana, a nan yake tashi, sai dai in ya ji yunwa ya je ya bara, wani lokaci ya samu abin da zai ci, wani lokaci kuma ya rasa. Haka Allah kuma ya ga dama. To ina ga kai da kake da ainihin gurin kwana, ƙila babban gida ne mai ɗakuna ma da yawa, ko kuma a'a ɗaki ɗaya ne amma dai akwai gado, har ma ƙila da bargo ko mayafin rufa. To amma ka kwatanta da rayuwar wannan bawan Allah wanda yake, kamar da na ce maka, koman dare, koman rana, komai zafi, komai iska, in ka zo a nan gurin zaka iske shi. A nan garin Kaduna ne, daidai Katsina Roundabout, a gindin wani plaza, a nan wannan bawan Allah dattijo yake. To wannan shi yasa na ce duk halin da ka tsinci kanka a ciki, sai ka gode ma Allah. Wayansu dama suna cewa mutum bai san ƙarshen rayuwar shi ba, sai dai yanda Allah zai yi da shi. Kamar da kowa gani, kamar da na ce muku, kaga wani bawan Allah can ya wurga mishi ainihin abin sadaka. To da irin wannan abubuwa ne yakan samu ya ainihin ci abin da zai ci. Gashi ma har da ma kunna ainihin karen sigari. Wayo Allah, Allah kenan. To muna fata Allah ka raya mu kuma ainihin ka samu koma gare ka cikin kyakkyawan sifa da kyakkyawan halatta, kuma kai mana kyakkyawan ƙarshe. Da fata za a ci gaba da subscribing Salinga TV 1, ana sharing kuma ana commenting kuma ana liking. Mun gode.